Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalam ala ashrafil anbiya al mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayar mafarkin ƙuda. Imamu Karmani abin da yake faɗa a cikin littafin Ta'diru na Abdulgani Annabulsi, mujalladi na 3, shafi na 828, babi na 63, da yake magana akan a ganin azbab, shine ƙuda, da kuma dangoginsa ko nau'o'in shi. Imamu Karmani ya ce shi ƙuda wasu mutane ne raunana masu ƙazanta. To da haka ana danganta mafarkin ƙuda da wasu mutane masu cutarwa amma raunana kuma ƙazami kuma ƙasƙantattu. Duk wanda ya ga ƙuda ya shigo a inda yake ko ɗakinsa ko ya ga ya shiga bakinsa, to lallai wani namiji ko wani mutum rarrauna ƙazami zai samu alkhairi wajensa amma ɗan kaɗan. Ƙuda yana yin nuni wani lokacin da cewa wani mutum ne wanda baya da wani mutunci ko ƙima zai shigo a cikin al'amuransa. Wani lokacin suna ganin idan ƙuda ya shiga cikin hancin mutum ko kuma ya faɗa idonsa ko bakinsa, to zai samu ihsani ko kyautatawa daga wani mutum ƙasƙantacce, kuma haƙiƙa wani zance wanda yake ba mai wani daraja ba ko ba mai wata fa'ida ba zai zo ta ɓangaren wannan bawan Allah ɗin da ya gani. Ma'ana ta ɓangaren wani bawan Allah mummuna kuma ƙazami. Idan mutum ya ga ƙuda wani lokacin yana nuna cewa wani mutum ne mai hassada za a haɗu da shi, mai ƙarancin ra'ayi da lura a cikin al'amuransa. Idan mutum ya ga ƙuda ya sauka a wani ɓangare na jikinsa, lallai yana nuna wasu mutane suna nan gefe-gefen shi, ƙasƙantattu ne amma suna mai hassada, ga shi suna kusa da shi. Idan mutum ya ga ƙuda ya sauka kan wani abu da yake amfani da shi, ko waya misali a zamanin nan, ko abun hawa, ko wata dukiya, mai yiwuwa ana tsorace masa daga zuwan ɓarawo, wallahu a'lam.